Wannan matar ta yanke shawarar miƙa bayananta ne ga zauren Mai Dalilin Aure domin lalubo mata abokin zaman da suka dace. Ita ma kuma ta zayyana siffofin mijin da take fatan samu domin bincikowa a kundin bayanan mazan da suka bayar da cigiyar abokiyar zama. Irin aikin da gidauniyar Mai Dalilin Aure ta shafe tsawon lokaci tana yi kenan a jihar Kano. Daɗaɗɗen tsarin da 'yan kwanakin nan ke ƙara karɓuwa tsakanin masu fatan samun abokan zaman aure cikin sauƙi. Kusan aure 100 gidauniyar ta yi silar ƙullawa cikin shekaru 6 da ya haɗa da na matasa da zawarawa.
Misali, muna da ma'aikacin gwamnati, wata ce ta fi son Ya Sayyadi saboda ya iya ba da labari. Wani zai zo ya ce yana son hajiya, wani kuma sai ya zo ya ce yana son fara doguwa.
Baya ga yin silar auren, gidauniyar kan tuntuɓi halin zamantakewar ma'auratan da ma sasanta tsakani a lokacin da saɓani ya ɓulla. Shekaru 2 kenan da ƙulla tsakanin Aminu Adamu da Rabi'atu, waɗanda Allah ya azurta da 'yan biyu a haihuwar fari. Sukan karɓi baƙuncin masu dalilin auren lokaci zuwa lokaci domin tabbatar da ɗorewar zamantakewar tasu cikin salama.
Ni na ce mar ina buƙatar wadda ya fahimta, ya ga hankalinta, ya yaba hankalinta, wadda za ta iya riƙe mun yara. Sai ya ce eh akwai. Sai ya kira ni, ya kira ta, ya haɗa mu. Ban taɓa samun matsala da ita ba. Komai na ce ba na so ba ta yi ba. Ina ce ina so kuma da gudu take yin sa. To kaga kuma me kake nema a aure?
Masana dai sun yi ittifaƙin cewar tsarin na dalilin aure abu ne mara tushe a tarihin Malam Bahaushe, amma alfanun da ya ƙunsa ya sanya shi cancantar samun gurbi.
A da al'adar Bahaushe aure na ƙulluwa ne ta dalilin haɗawan magabata, ko iyaye, ko kakanni, ko abokai, wato aminai, ko kuma wa ya aurar da ƴar ƙanin shi ko ɗan ƙanin shi ya aurar da shi ga ɗan shi, ga ƴar shi. To irin wannan ƙullawan shi aka sani asalin gurin Hausawa. Amma tun da zamani ya zo, Bahaushe ya samu baƙon tunani saboda mu'amala da baƙin al'umma. Sai ya zama wancan matsayin an rasa shi. To tun da wannan gidauniya ta ɓullo, sai a yi maraba da ita domin za ta tsaya makwafin jagoranci da magabata da suke yi a al'adance.
Tantance sahihancin bayanan da masu neman abokan zaman ke bayarwa kan zo da ƙalubale. Ana ganin shigar mahukunta cikin al'amarin zai taimaka wajen bijiro da tsarin tantancewa mafi inganci.